Haka za a yanke. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yawwa, akramakallahu, mun zo da wata tambaya ita ma. Akwai wani bawan Allah mai suna Salisu, ya ce yana so a fassara masa wannan mafarki ya ji yaya abun ya dosa, ina abun ya dosa kai. Ya ce ya yi mafarkin gashi kawai yana ta tsintan kuɗi, kuma kuɗaɗe manya-manya ba na wasa ba. Ya ce to don Allah yana so ya ji menene abun ya ƙunsa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awwal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai program a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Ana yin maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Mai tambaya da ya yi tambaya cewa ya yi mafarki menene kace?
Ya yi mafarkin gashi nan yana tsintar kuɗi kuma kuɗin manya-manya ba na wasa ba.
Ya yi mafarkin tsuntuwa, ana kiran shi lu'lu'atu, tsuntuwa. Shehu Abdulgani Annabulsi ya kawo bayani akan mafarkin tsuntuwa. Idan mutum ya tsinci kuɗi kuma kuɗin aka yi sa'a takardu ne kuma wani wuri wanda yake ma'arufi ne ya san wurin, don a cikin mafarki za ka iya ganin wani wuri kuma ka san wurin. To lallai sukan ce alkhairi ne a gare shi matuƙar takardu ne. Amma idan ba takardu ba ne, ƙwandaloli ne, kuma yana cikin wadata ya tsince su kuma ba su buga jikinsu suka yi caras ba, talauci zai same shi, Allah ya sawwaƙe. Idan kuma talaka ne kuma sun bugi junansu sun yi caras, lallai kuma ya zama ƙwandaloli ne, wata magana zai ji mai daɗin gaske. Idan kuma mai kuɗi ne ya yi mafarkin ya tsinci kuɗi, to mai yiwuwa yaddawa zai yi in yana da hali kenan. Yawwa, sai ya zama an ɗauki ƙa'idar da ake kira tafsiri bil akas ko tafsiri bil diddi. Yawwa, idan kuma ya zamanto mutum ne jinsi na mace ta yi mafarkin ta tsinci kuɗi kuma tana kasuwanci da yake da alaƙa da kuɗi, amma ita ba mawadaciya ba ne kuma ba ta da aure, to sai ya zamanto abin da Allah zai daɗaɗa mata sai ya zamanto aure za ta yi. Sai ya zama wannan kuɗin da ta tsinta ba kuɗi ba ne, wato ana nuna mata abin da zai daɗaɗa mata rai ne. Ya danganta, kullum muna cewa idan mutum ya yi mafarki ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, da yanayin kasuwanci, aikin gwamnati, aikin kamfani da sauran mu'amaloli. Ta haka ake samu ana bambanta wa mutane mafarkinsu. Bari in kawo misali, mutum ne ya yi mafarki ya mutu, an yi mai wanka, an mai sallah, an ɗauke shi a makara, an kai shi har maƙabarta an binne shi. To in muka tambaye shi aka yi sa'a ba ya da aure, kawai aure zai yi. Saboda tsakanin aure da mutuwa akwai bambance-bambance da dama. In muka duba tashar mu ta Fassarar Mafarki TV za mu ga irin wannan bayanukan da muka yi, ba ma son mu ƙara tasa su a kai. Akwai tsakanin mutuwa da aure ana samun watan abubuwa da suka ɗan yi kusan kamanceceniya da juna. Duk mun yi wannan bayanin a baya. Saboda haka idan kuma mutum ya yi mafarki ya mutu, ya je misali an yi mai wanka, an mai sallah, an ɗauke shi a makara, an kai shi maƙabarta an binne, kuma yana da aure, zaman kurkuku zai yi ko bayan kanta na police station. Saboda haka ya danganta, kullum mutane abin da muke cewa idan ka bi mafarkin mu ka ga fassarar da muka yi bai daidai da irin abin da ya kamata kai ka gan shi a mafarki ba, tunda wanda muka fassara mun fassara ne kaman fassara gama gari ta kowa da kowa. Idan ka ga bai yi daidai da abin da kai mafarki ba, to ka biyo lambobin da muke sawa a editing, mai yiwuwa ƙila ka iya samun wani bayanin da dama bayan an maka tambayoyi. Kuma jama'a da Allah muna ta ƙara ba mutane haƙuri, gaskiya sukan yi ƙorafi ana yawan bugo waya. Idan aka bugo waya suna da buƙata haka misali na wani tambayoyi sai su ji ba a ɗauka ba. Mutane su sani layi na biyar, kuma layin nan biyar guda ɗaya ma da nake WhatsApp da shi akwai sama da mutum 5,000 da wani abu, kuma ni bawa ne. Mutane sai an ci gaba da yin haƙuri saboda in aka bi a hankali in Allah ya yarda duk lokacin da ka ga an ƙyale ka to wani ake kulawa kuma zai ji daɗi. Duk lokacin da ka ga ana kula wani to kai an ƙyale, a duk lokacin da ka ga ana kula ka kuma wani aka ƙyale. Saboda haka jama'a a yi ta yin haƙuri. Kuma wannan magunguna dai da muke yawan tallata su a koda yaushe, kowane bidiyo da muka yi dai ga su nan wurin, ba za mu daina tallata su ba. Wannan magani ne da misali sabulu ne, wanka kawai ake yi da shi. Wannan sabulun shi ne sabulun dafa'i da suratu Yasin, muna kiransa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya.
Dan idan ka yi amfani da shi kana wanka da shi, in wani yana ma sihiri, in so yake ka mutu shi zai mutu. Kai dai ba abin da ka yi masa. Ƙaiƙayi ne ya koma ma kan masheƙiya. Mutum in dai cikakken Bahaushe ne ya ji wannan Hausa ya san abin da ake nufi. In so yake kasuwancin ka ya lalace, to shi zai shafa, can ba ruwanka. Dafa'i ne na ƙarshe. Sannan ga wannan kamar yadda muke gani, shi kuma wannan sabulu ne, amma ana kiransa sabulu na jalabi, sabulu na jalabi. Idan kana wanka da shi za ka ga harkokinka kullum suna dawowa, jama'anka suna dawowa. In ɗan siyasa ne ko ɗan watan kasuwa zai ga jama'arsa suna ta ƙara dawowa. Sannan muka duba akwai kuma sabulun dafa'i, shi kuma wannan sabulu ne na dafa'i amma da ƙulhuwa da falaki da ayatul kursiyu da wasu ayoyi aka haɗa aka yi shi.
Na'am.
Sannan wannan ko bari a ɗauko wannan. Wannan da muke gani ga shi nan, shi kuma wannan watan na karya sihiri ne, muna kiransa dawa'u hallis sihir, maganin karya sihiri, na warware sihiri. In aka yi ma sihiri kowane iri ne, ko turan mayu ko dai wani abu na ainu ko kambun baka ko me, in dai kana amfani da shi kana sha safe da rana da yamma. In mutum ma'aikaci ne ko yana fita kasuwa, to sai ya sha da yamma da safe kawai. Insha Allahu kamin ya ƙare za ka ga abin mamaki. Sannan akwai wani maganin mu ga shi nan shi ma dai za mu ɗan tallata shi.
Gaskiya dai aramma alhamdulillah.
Shi wannan Wannan maganin da kuke gani, idan mutum yana son kasuwancin shi ya dawo, jama'an shi su dawo, sannan kuma yana sa ran kamar akwai ainu, ma'ana idanuwa ko turan mayu a kai, shi wannan ake amfani da shi. Sadidan ne akan tara jama'a akan kasuwanci kowane iri.
Wato kamar ya ake lalata shi?
Ƙwarai kuwa, Kawai turare za a riƙa yi safe da yamma, safe da yamma har ya ƙare.
Safe da yamma.
Ƙwarai, bakurin shaɗi.
Gaskiya jama'a a zo a yi magana da malam, akwai kaya a ƙasa.
Saboda haka wannan abubuwa haka suke ta tafiya. Muna da na watan basir, muna da na maganin haihuwa da muke bayarwa, wanda idan mace haka ba ta haihuwa insha Allahu za ta haihu. Sannan akwai maganin cizon maciji kowane iri ne ko da ma yana da iska. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da mai yiwuwa ƙila mai kallo idan ya gani in yana da buƙata zai iya ɗaukar lambobin mu ya mana.
Insha Allah. To alhamdulillah. To masu kallon mu, kun dai ji abin da malam ya ce, yana da magunguna ga su nan kala-kala, kaɗan daga ciki ne ma ya faɗa. To duk wanda yake da buƙatar magani wurin malam, ko an yi maka fassarar mafarki ka ji irin da wanda ka fassara ka ji ba kyau, ba daidai ba daɗi. Misali ka ji abin bai maka daɗi ba, ko kana tunanin sammu ne ko jifa ce ko dai ga shi nan da sauransu dai. To malam ya ce akwai lambobi da muke ɗorawa, kowane editing muna ɗora lambobi, sai ka kira za a haɗa ka da malam, ko me kake buƙata za a yi maka insha Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi. Malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, masha Allah.